Nan gagarumin rigima zai balle tsakanin China da ƙasar America. Sakamakon yadda America take ta ƙoƙarin take ƙara ruruta wuta tsakanin rigimar da ke tsakanin Taiwan da ƙasar China. A inda America ta kwashe tankokin yaƙi na atisayi na zahiri ta ba ma ƙasar Taiwan don ta je ta kare bodojinta ko don ta tunkari ƙasar China da yaƙi. Wannan tankokin a yanzu haka China, Taiwan ta riga ta rarraba wannan tankokin, a ta rarraba su a bodojin ƙasanta domin su je su tattare bodoji, saboda China ta riga ta zagaye Taiwan, ta mamaye Taiwan gabaki ɗaya da tankokin yaƙi da sojoji da missile missile gaba ɗaya. China ta riga ta zagaye shi, jira kawai take a ce am ta afka ma Taiwan. Amma America ta ƙi cewa komai, sai dai ta dinga an taya ma Taiwan makamai a ɓoye, amma ita ta ƙi fitowa fili ta ce za ta shiga faɗa. Ba ta riga ta ce cewa idan China ta kuskure ta mamaye Taiwan za ta kai mata hari ko za ta yi wani abu ba da ita da Japan? Me yasa ba su kai harin ba yanzu? Wannan kaɗai ya isa Taiwan ta gane cewa gadon zare America ta tura mata. Abinda America ta yi mawa Ukraine shi take so ta ƙara gwadawa akan Taiwan. In ba ma Taiwan da hauka ba, ta yaya Taiwan za ta ce za ta yi faɗa da China? Ta yaya? Ta yaya Taiwan za ta yi faɗa da China? A yanzu haka wa'annan tankokin da America ta ba ma ƙasan Taiwan, daga ɗaya daga cikin tankokin nan ma suna cikin tafiya, tankokin suna cikin tafiya a cikin ƙasan Taiwan, suna zagaye cikin gari, wasu suna cikin gari, wasu ana tura su boda boda. A lokacin da ake rarraba su, wasu tankokin ma suka kama da wuta da kansu, kamar yadda kuke gani kamar haka. Gashi nan kuna ganin su a tsakiyar gari. Tafiyan kilomita nawa aka yi da ita har ta fara kama da wuta? Kuna tunanin wannan tankan za ta iya jure yaƙi da za a ɗauki shekara ko watanni ana zagaye ana yaƙi da su, ko a ɗauki dogon tafiya a shiga cikin ƙasar China da wannan tankokin ana yaƙi? Kuna tunani wannan tankan zai yi? Tankan da a cikin gari ma kawai ta fara kama da wuta, tafiyan kilomita nawa aka yi ta fara kama da wuta, wai ita ne America za ta ba ma Taiwan wata ya tafi da China? China wasa ne? Makaman da China ke kerawa, Taiwan za ta iya tunkarar su da yaƙi? To ita kanta America ba ta da makaman da ta iya kare makaman China, balantana ta ba ma wata ƙasa wata ya tafi da China. A yanzu haka dai suna nan suna ƙara zagaye-zagaye da wannan rubabbun tankokin nasu. Sannan ku kalli ƙasan China, ku kalli girman China. Wannan jan da kuke gani, babban jan nan shine ƙasan China. Wannan ɗan ɗigon blue ɗin da kuke gani, ga wani ɗan ɗigon blue da kuke ganin shi kamar jirgin ruwa, kamar jirgin ruwa an ɗauko shi daga sararin samaniya. To wannan ɗigon da kuke gani ita ce ƙasan Taiwan. Kaman ka ɗauko allura ne ka ɗora ta akan tabarma, shine tazaran China da Taiwan. To ta yaya za a yi China ta ce, ta yaya za a yi Taiwan ta ce za ta fara China? Idan China ta fusata ta tura jirgin navy ta, wallahi a cikin ƙasa da awa 1 sun gama da Taiwan. Ƙasa da awa 1 ta ce za ta yaƙi da Taiwan, ta gama murƙushe Taiwan kenan. Amma za mu ga yadda za a yi Taiwan ta ce za ta faɗa da China. Kuma dukkan wannan abin da kuke gani, interest ɗin America ba wani abu ne da ya wuce wannan chips ɗin. Wannan chips ɗin wanda ake amfani da shi, in kun san chips shine wanda ake amfani da shi kamar a jikin AC, kamar drone, kamar TV da sauransu. To da shi ake amfani wurin programming ɗin drone da missile missile ɗin nan, duk da wa'annan abin ake control. To wa'annan abin da kuke gani, ita Taiwan tana cikin da cikin ƙasashe a duniya da suke kera wannan chips ɗin masu inganci. To America kuma, China tana siya a hannun Taiwan, America tana siya a hannun Taiwan, duk ƙasashen na haddasa Rasha duk suna siya a hannun Taiwan. To America tana so ta rage producing ɗin makamai a wa'annan ƙasashen nata makiyanta, kamar su Iran, su China, su North Korea da sauransu. Duka wa'annan ƙasashen da ba sa shiri da America, America tana so ta rage producing ɗin makamansu. To ta za ta yi? Tunda suna amfani da chips ɗin Taiwan, kuma chips ɗin Taiwan mai inganci ne, to bari ta yi amfani. Idan ta yi hijacking ɗin wannan wurin, duk yadda ta yi ƙoƙari ta dawo da Taiwan ƙarƙashin ta, Taiwan ta fara mata biyayya, to za ta ɗora ma Taiwan wa'annan agenda ɗin na kar ta saida ma wa'annan ƙasashen wannan chips ɗin. Kun ga kenan ta mata wayo, ta rage producing ɗinta. To amma ta ya za ta yi? Ita kanta ba ta da garanti cewa za ta iya zuga Taiwan, Taiwan ta faɗa da China, amma za ta iya ƙarfinta. Ko dai China ta tsorata ta ƙyale Taiwan. In China ta tsorata ta ƙyale Taiwan, to shikenan za ta samu daman control. Idan kuma ta shiga ciki aka yi yaƙi tsakanin China da Taiwan, aka ci Taiwan da yaƙi, to ba ruwan America, dama ba ƙasanta aka lalata ba ai. Shine abin da ta ma Ukraine kenan, ba ƙasanta aka lalata ba. Bayan ta zuga Ukraine ta faɗa ma Rasha, Rasha ta yi rugurugu da Ukraine, America ta janye gefe ta ƙyale ta, ta ƙara komawa Taiwan. Yanzu haka idan ta ƙara zuga a ƙara rugurugu da Taiwan, za ta ƙara tsallaka ta ƙara komawa ta ƙasa ne, ba ruwanta, wannan ba damuwanta ba ne.
Amma babban interest ɗin America shine wannan chips ɗin da kuke ganin shi a sama. Shine chips ɗin nan tana so ta control ɗin ƙasan Taiwan akan ta zaɓa mata ƙasashen da za ta saida ma chips, kuma ta hana ta saida ma wasu ƙasashe, ta hana ta saida ma wasu ƙasashe wannan chips ɗin. Wannan shine kawai ajandan da yasa take ƙoƙarin ta haɗa rigima tsakanin China da Taiwan, wanda kuma China ta riga ta ce fa wannan ajanda na dawo da Taiwan ƙarƙashin ta dole ne. Wannan da China da Taiwan ƙasa ɗaya ce kawai, bambancin policy ne kawai. To don haka ba wata ƙasa a duniya da ta isa ta hana ta dawo da Taiwan ƙarƙashin ikonta. Amma a yanzu akwai su wanda tun kwanaki Japan ta riga ta yi mawa ƙasan China barazana, wanda a yanzu haka wasu ƙasashe suna nan suna gargaɗin gwamnatin su kar su kuskura su ce za su faɗa yaƙi tsakaninsu da Rasha, saboda yaƙi da Rasha babu riba a cikinsa.